Da yawan su ba kowan kowa ba ne ko sutura ba su da. Yau su ne an wani abu, wai su suka cewa ba a yi da mu. To mun yadda a je a yi. Waɗanda an yi, an yi, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Yanzu ma mun zura ido a je a yi. Abinda muka dogara da shi, abinda muka dogara da shi shine mu mun yarda da cewa mu ɗan jam'iyyar APC ne. Tun daga inda aka hito har zuwa yanzu babu inda muka ayyana mu ba ɗan jam'iyya ba ne. Sannan duk abin da ya faru babu inda aka bayyana mu mun yi zagon ƙasa jam'iyya. So bisa wannan, don wani ya ce ba yi da kai saboda wata manufa tashi ta ƙashin kai ne, wanda kuma kowa ya san wannan manufa tana tattare da yaudara da zalunci, wanda abin alfahari ne. Mutane da yawa yau wanda suka ce mana wallahi sun san cewa tarayyar mu da mutanen nan wallahi bai kamata ba. Waɗanda suka yi ƙarya, waɗanda suka iya ƙarya, suka iya yaudara, suna amfani da abin da sun kasata suna sayan ra'ayin matasa. Maganar gaskiya, abin da nake so mu sani shi duk ɗan siyasa wanda zai iya komi akan siyasa ta yi, to wallahi ba jagora bane kuma ba abun da ya bane. Duk ɗan siyasar da zai iya sa kuɗi ya yi duk abin da ya kaso, to wannan bai da manufa. Kira ko kuma muna jaddada kira, mun daɗe muna kira, muna jaddada kira ga shugaba jagoran mu Sanato Kabir Garba Marafa da ya amsa kiran mu ya hito takarar gwamnan jihar Zamfara a shekarar
A yau ne ƙungiyar Sanata Marafa Advocacy and Reform Team SMART suka gudanar da gagarumin taron ƙaddamar da ita wannan ƙungiya. Ƙungiyar dai an ƙaddamar da ita ne a yau Alhamis a ɗakin taro na Command Guest da ke garin Gusau ƙarƙashin jagorancin Honorable Mansur Harun. Taron dai ya gudana a ɗakin taro na Command Guest da ke garin Gusau ya samu halartar jigajigan 'yan siyasa, musamman jigo kuma jagoran tafiyar mazhabar Sanata Kabiru Garba Marafa, Alhaji Sirajo Mai Katako, da su Alhaji Jamilu Dogo da sauran ɗaukacin 'yan siyasar mazhabar Marafa. Taron dai wanda ya gudana a yau an yi jawabai da abubuwa mabambanta wanda da suka ɗauki hankali kuma suka ja hankali, musamman akan abin da ya shafi tafiyar Sanata Kabiru Garba Marafa da kuma kira da suke yi na babbar murya a ga mai girma sanatan da ya fito takarar gwamna a shekara ta 2027. Taron dai ya ɗauki hankali kuma mahalarta sun tai daga ƙananan hukumomi 14, wanda kowane zone kuma an gabatar da ƙaddamar da fom daga akan hannun kowane jagora daga kowane yanki a faɗin jihar Zamfara. Haka zalika an faɗi albarkacin baki yayin wannan taro, musamman akan abin da ya shafi tafiyar ita kanta siyasar jam'iyyar APC kacokan baki ɗaya. Ga dai yadda shi wannan taro ya kasance daga ɗakin taro na Command Guest da ke garin Gusau tare da ni Ahmad M. Jalo.
Sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kowa ya baro gidan shi lafiya, muka samu halartuwa wannan taro, muna fatan Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Manufofinmu da kudurorinmu a kan jihar Zamfara da ci gabanta da ci gaban talakawan jihar Zamfara, a muna fatar Allah ya muna taimako a kansu. Ƙudurorin jagoran mu Distinguished Sanata Kabir Garba Marafa na yunƙurin ganin ya canza fasalin jihar Zamfara baki ɗaya, muna fatan Allah ya mishi jagora akan wannan da shi da mukarraban shi. Sannan kuma kamar yadda ya sha nanatawa akan dai ƙudurorin nashi, muna fatan Allah ya cika mashi. Irin nasarar da muka samu a 2019, muna fatan Allah ya ba mu ninkin ba ninkin ta alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Yau gidan Marafa ya motsa kuma ya tabbatar da akwai al'umma suna nan kuma za a yi insha Allah. Muna roƙon yadda Allah ya kawo ku lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Allah ya tsare kaddara, ya tsare mu da sharri, ya raba mu da yan bakin ciki na wannan gida. Allah kuma ya ɗaukaka wannan daraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amma Domin ku ne fitilar wannan gida, kuma ku kuka haskaka mana wannan taro da za mu yanzu, domin wallahi in ba da ku wannan taron bai cika ba, ba taro ba ne. Su muna godiya, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Makasudin wannan zama shine, wannan zama shine na biyu. Mun yi na farko inda muka gabatar da wannan gida a shugabancin SMART a matakin jiha. Wannan shine mataki na biyu inda muke gabatar da wannan gida a shugabancin SMART na jiha da shugabannin matakin ƙananan hukumomi. Mai girma ciyaman, nan da kake gani matasa ne zarata, kuma 'yan aƙidar gidan siyasa Sanata Marafa, waɗanda shi suka yi tun inda aka yi to, kuma tun inda aka yi to ba a taɓa saba lamba ba. Kuma idan ka dibe su, they are responsible, matasa ne waɗanda sun san kansu, sun bambanta da irin waɗanda ake tayawa, domin su waɗanda ba ya sayi su. Domin akwai wani mai iya magana yake cewa duk abin da za a zo a ce ka zo gashi kuma za a baka kuɗi, wai ka zo gashi ba kuma za a baka kuɗi, kai ka san wani abu ba mai muhimmanci ba ne. Abu mai muhimmanci kai za ka bi ne da ƙawarka kuma ka sa kuɗi ka saya. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka matasa waɗanda aka yaudara da al'ummar gari waɗanda aka yaudara, Sanata Marafa matasa ne na gaskiya har yanzu suna nan tare da shi. Su kansu waɗanda sun ka tafi, lokaci zai sa su dawo. Ita ce gaskiyar magana. Abu na biyu, a kamar yadda muke gani, mai girma ciyaman, duk wanda ka gani da falmar irin wannan shine state coordinator. Ku tashi tsaye, ku tashi tsaye. Su ne local government coordinators namu. Last time mun gabatar ma da wannan gida a state coordinators namu. Yanzu nan da nake ma wannan maganar, mai girma ciyaman, bancin wannan taron muna da forms nan gaban mu. Kusan kowace local government za mu raba wa members ɗinmu tun daga matakin mazaɓa har matakin, tun daga matakin ward har matakin polling unit har matakin jiha. Muna da mutane kuma za mu ci gaba. Kuma waɗanda suke wannan gwagwarmayar tsakani da Allah suke yi. Ko duk wanda ya zo nan, babu wanda aka ba ko sisi, soyayya da ƙauna ta kawo shi. Wannan bawan Allah bai riƙe da kowace kujera, amma har yanzu soyayya ta tana nan a cikin zukatan matasa. Me yasa? Saboda tun Allah ya kai, Allah ya kalli zuciya ta. Mai girma ciyaman, wannan aƙida da muke da ita muna nan riƙe da ita har gobe da jibi, ba gudu ba ja da baya. Ubangiji Allah ya saka da alheri, muna godiya sosai. A makasudin wannan zama, makasudi shine muna kira ko kuma muna jaddada kira, mun daɗe muna kira, muna jaddada kira ga shugaba jagoranmu Sanato Kabir Garba Marafa da ya amsa kiranmu ya hito takarar gwamnan jihar Zamfara a shekarar 2027. Wannan shi ne makasudin. Kuma muna da dalilai gamsassu na tsatsu na hankali wanda mai hankali zai iya amfani da hankali ne ya auna. Duk inda aka hito zuwa inda za a dosa, duk cikin 'yan takarkari a halin yanzu dai ba mu san wanda ya kai quality ɗin shi ba, ba mu san shi ba. Sannan ko a cikin jam'iyyar babu gidan da ba mu leƙa ba, babu waɗanda ba mu yi mu'amala da su ba, babu wanda ya kai nagarta ta yi. Har yanzu shi ne mutum guda wanda mutane suna da na sanin kasancewa ta cikin gwamnati. Mutum ne wanda mun yarda da cewa zai fuskanci matsalolin al'ummar jihar Zamfara. Akwai yaudara da dama da ake amfani da ita ana yaudarar mutane. Mu ba mu iya karya ba, ba mu iya yaudara ba. Shi yasa waɗanda suka iya ƙarya, suka iya yaudara, suna amfani da abin da sun kasata suna sayan ra'ayin matasa. Maganar gaskiya, abin da nake so mu sani shi duk ɗan siyasa wanda zai iya komi akan siyasa ta yi, to wallahi ba jagora ba ne kuma ba abun da ya ba ne. Duk ɗan siyasar da zai iya sa kuɗi ya yi duk abin da ya kaso, to wannan bai da manufa. Amma ɗan siyasar da ya yarda ya kalli makoman al'umma shi ne ɗan siyasa wanda shi makoman al'umma shi ne gaba ne. Duk mai lafiyayyen hankali ya san mai gidanmu yana da wannan tarihi na kafa al'umma, na kafa matasa. Babban abun alfaharinmu a siyasar jihar Zamfara shine mai gidanmu ya jagoranci gwagwarmayar da ta kafa gwamnati, Gwamna ta ƙare mai gida ne ma yana ya gidan da gida ne, amma rana guda sai zama gwamna. Rana guda aka samar da sanatoci guda uku, rana guda aka samar da 'yan majalisu na tarayya guda bakwai, rana guda an ka samar da 'yan majalisu na jiha, an ka samar da kwamishinoni, an ka samar da kwamishinoni da ciyamoma da wa da wa da wa da wa da wa. To wannan gwagwarmaya da SA, wannan gwagwarmaya Allah ya mata albarka. Da yawan su ba kowan kowa ba ne ko sutura ba su da. Yau su ne an wani abu wai su suka cewa ba a yi da mu. To mun yadda a je a yi waɗanda an yi an yi ba ɗaya ba ba biyu ba. Yanzu ma mun zura ido a je a yi. Abinda muka dogara da shi, abinda muka dogara da shi shine mu mun yarda da cewa mu ɗan jam'iyyar APC ne. Tun daga inda aka hito har zuwa yanzu babu inda muka ayyana mu ba ɗan jam'iyya ba ne. Sannan duk abin da ya faru babu inda aka bayyana mu mun yi zagon ƙasar jam'iyya. So bisa wannan, don wani ya ce ba yi da kai saboda wata manufa tashi ta ƙashin kai ne, wanda kuma kowa ya san wannan manufa tana tattare da yaudara da zalunci. Wanda abu alfahari ne. Mutane da yawa yau abin da suka ce mana, wallahi sun san cewa tarayyar mu da mutanen nan wallahi bai kamata ba, amma Allah shi yake kaddara komi. Bisa kaddara Allah ne gidan mu ya sulhu, kuma sulhu ana yi ne har da kayi. Manzo Allah sallallahu ya yi sulhu da kayarai waɗanda suka mutunta sulhu aka zauna da su. To saboda haka daga inda aka hito zuwa yanzu mai gidanmu ya yi sulhu tsakani da Allah ba don abun duniya ba. Don in abun don abun duniya zai yi, da inda aka hito da ya karɓi abun duniya ya jaya shari'a, ya jaya shari'a ta yi wani ya zama gwamna. Amma ba irin abin da ba a taya mai wani duniya ya ce haƙƙin nan dai al'ummar jihar Zamfara sai an tabbatar da shi. Yau alhamdulillah al'ummar jihar Zamfara sun tsaye da ƙafafunsu, suna iya zaɓa abin da suke so na kansu, sun san abin da ya kamata na kansu, wanda ba duk da wannan gwagwarmaya ba jajircewa tashi da yanzu wallahi jihar Zamfara ba mu da bambanci da bayi. So duk mai hankali ya san da wannan. Ya jagoranci juyin juya hali a jihar Zamfara, kuma har yanzu giwanmu, wallahi giwanmu gurnaninta gurnaninta kaɗai wallahi ya ce ta yadda hankalin duk wani azzalumi. Amma mu komai muna yi ne da lokaci, komai muna yi ne da lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci komai da lokaci. Tun da ka zo duniya akwai lokacin da aka kiyasta ma. So saboda haka mai gidanmu ya yarda yanzu ba lokacin siyasa ba ne. Masu yaudarar kansu da al'umma suna son siyasantar da shugabanci na shugabanci don wata mu'amala ta su. Mai gidanmu ba zai rudu ya shiga wannan lugga ba, amma lokaci zai zo wanda za a yi warwaci a bayyane tsakanin tsaki da tsakuwa. Da wannan nake ƙara ba matasa shawara, wallahi ku riƙe aƙida, mu riƙe aƙida, wallahi babu abin da ya kai ma mutunci. Yau da an ce wai an baka kuɗi ka juya ka yi wani abu, wallahi wannan abu ba gare ka tsaya ba, haka ɗayanka. Don sai an ce baban su bai da aƙida ko kuma baban su juyi kuɗi na juya shi. Amma yau abun alfahari ne yau a ce wallahi wani yana da littafi. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum. A kafin in fara waɗannan abubuwan da ya kamata in faɗa, zan yi gyara ga MC kai tsaye. Duk inda ta sake haɗa ni da kai, kar ka ce min honorable don ban taɓa riƙa ko kansila ba. In dai baka ce min malamin makaranta ba, to ka bar da Comrade Nasiru Ahmad Adamu Zabarma. Ina fatan ka fahimta. Abu na farko shine abu uku sun ka biyo baya. Na ɗaya, shin ku matasa da muke siyasa da ku, da Allah kun tambaye kanku ita kanta siyasar mi an ita? Ko a'a, kamar da kai muke ta yi ga baki ɗaya, baka san aƙidar ta inda ta ɗauka ba. Lokacin da ƙaddara ta kai na karatu na boko a United Kingdom, ina ƙasar watan farko sai na ga za a yi zaɓe. Na ɗauka Najeriya nake, sai na ga babu poster ko ƙwara guda. Sai na ga ba a raba kuɗi, sai na tambaya ya kuke siyasa, suka ce ta bambanta ta ƙasar da ka hito. Don ita siyasa za ka fito ka ce ni Alhaji wane na riƙa mukami wuri kaza, na tallafa ma matasa kaza, na Wannan ya bambanta daga siyasar nan. Da dama an sha samun kamar da kai, sai a ga cewa in an tashi harkar gidan Distinguished Sanata Kabiru Marafa, kasancewa ta mai magana da yawun Injiniya Ibrahim Shehu Bakauye Gusau, amma still sai in yi jumping in sake faɗuwa. Yanzu haka accident muka yi da mai katako chairman, ya ce me za a yi wannan taro, na ce na shafa, kuma na san da taron sati guda kafin a yi shi ga yau. Ina cikin waɗanda na ba da shawara a kawo shi gidan soja, ko da za a ce ba a political gathering, to sai an yi. Babu lokaci isasshe, amma kafin in aji abun magana, ya kamata iya sanin da lamar Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa in ƙara jaddada muku shi, duk da yake shugaban wannan tafiya ya ɗauko babin abubuwan amma bai dace su ba. Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa fila ne mai nauyi a siyasar jihar Zamfara. Kamar yadda ya faɗi, inda ɗan kuɗi da ya daɗe aji shari'a da ya yi lokacin da an kai G8. To, point of correction, ba G8 an kai ba, a'a, G1 and others, saura others ne. Kabiru Garba Marafa kawai shi ya G8. Na biyu, Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, iya sanin da ɗan mishi, yakan iya amfani da dama ta yi ya sa kuɗin jiki ne ya sai maka ofa wuri mai rai, ka rayu, ka raye gidanka, ka raye al'umma. Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, a zaman da ya yi na majalisa, shi ɗaya ya kai sun kai cin uwa da Senate President, kuma ya yi tsaye ga aƙida ta, kuma sai da aka saurare shi. Wanda duk Najeriya ba samu sanata ƙwaya guda da ya wannan ba. Amma kash, ƙalubale gare ku, wallahi tallahi billahi akwai guguwa mai nauyi a Zamfara siyasance 2027. Sako zuwa gare ku matasa 'yan uwana, yadda kun ka ɗauko waɗannan abubuwa kuka kira wannan ƙungiya SMART, eh, ko Sanata Marafa whatever, SMART abbreviation, to sai kun yi abu uku. Magana ku ji ku kiji, kada ku yarda. Magana ku gani ku ki gani, kada ku yarda. A kai ruwa rana duk inda za a kai da ku, ku tabbatar da kun kare martabat mai gidan. Kuna ta kallo an ce wannan yayi, ana ta plus and minus, na ƙetare, na shiga katanga, na shiga kusurwa. Ku yi karatun ta nasu, ku gano yadda an kai, ku gano yadda an kai, ku gano yadda za a yi. Abu na kusa da ƙarshe, shugaban wannan tafiya, shawara zuwa gare ka: kada ka ɗauka an baka shugabancin tahiyar nan ne domin samun bugun Abuja, ma'ana kuɗi. Ya kasance project ɗin da kake yi, dividend ɗin shi yana can gaba in an cin magaci bayan zuwa. Don haka tsakanin ku kuna iya taxing, in kuɗi ne ma ku fitar, in menene ku yi, domin kare martabar Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafa Gusau. Daga ƙarshe, Alhaji Suraju Garba Mai Katako, shugaban gidan siyasar Distinguished Senator Kabiru Marafa, saƙona na gab da ƙarshe zuwa gare ka ne, yadda waɗannan matasa suka rungume ka, suka rungume tahiyar nan, to a yi musu adalci. Duk abin da ya kamata na haƙƙi kaiwa na ko menene, a yi musu ba tare da ɓata lokaci ba, don sun nuna suna tare da ku. Daga ƙarshe ina son in faɗa muku akwai hajat da ba ta buƙatar talla. Haja ta Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa ba ta buƙatar talla. An kasa, an gani, an sai kuma an yadda ana iyawa. Eh, an ci riba. To in dai an tabbatar da Ci riba, cin tuwon kishiya ya zama dole a mayar kuma ya mai da buki da jininku da kuɗinku da iliminku da ƙarfinku da gwagwarmaya. In ta kai a yi cin uwa, a yi cin uwa. Daga ƙarshe, yadda kuka ɗauko wannan tafiya, ina muku fatan alheri, ina roƙon Allah ya ba ku kariya, ina roƙon Allah ya ba ku nasara ga abubuwan da kuka sa gaba. Kuma daga yau yanzu nan inda muke, ko bacci nake yi aka kira ni cewa akwai hidima ta Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, bisa ga aƙida ta da ta yi daidai da tashi ta ceton al'umma, yasa bisa da zan yi abu zan zo. Ina ba ku tabbaci da ku da duk wanda a cikin struggle din zan iya zuwa. Na yi amfani da kalamomi waɗanda ban cika sabawa da su ba, amma taron da yake duka mu ne ɗaya Musulmi Hausawa, na yi amfani da waɗannan kalamomi bisa ga umarni ya da kuka taro a Command Guest Inn yau lafiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya ba tare da matsala ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Daga farko ina mana sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. Ina kuma amfani da wannan dama in yi jinjina da gaisuwa ga jagoranmu, shugaba kuma adili, jajirtacce, mai gaskiya da riƙon amana, da muke roƙon Allah shi ba mu ikon kamantawa wajen yin koyi da halayensa, Alhaji Siraji Garba Mai Katako. Allah ya saka ma da alheri da irin jajircewa kada riƙon amanarka, wadda in ba don ta ba kusan da yanzu babu wannan gida, tarihin shi babu shi. Haka kuma ina jinjina ga shugabanni na da wannan waje, tun daga Zannan Maru, a mai girma Shadede, jigo daga zone ɗina, kuma shugaban gwagwarmaya wanda duk ya san shi ya san shi a haka wajen jidalin da ya za a yi a kwato haƙƙin al'umma. Da duk kaji ana faɗa da alhazai Shinkahi, to ka san cewa an cuci wani ne. Muna alfahari da kai kuma muna fatan Allah ya ba mu ikon koyi. Allah ya saka da alheri. Duk abin da ya kamata wani ya ce a wajen wannan taro, shehin malaminmu Profesa Nasiru Adamu Zabarma ya riga ya faɗi, kuma ya ba da misalai waɗanda sai dai mu yi koyi. Amma duk da haka ina so in amfani da wannan dama in ƙara jan hankalinmu, musamman ga siyasar da ake magana kullum, maganar siyasar kuɗi ake. Da mutum zai aje hankalin shi, ba ka buƙatar sai an baka wani dogon misali. Ka ɗauki cewa tun daga siyasar da aka yi ta 99, ko in ce 98, wadda cikinta Allah ya caga rabon Yarima ya zama gwamnan jihar Zamfara. Waɗanda ya yi gwagwarmaya da su ga wannan lokaci, in ka dibe su tun daga irin ubanmu MZ Anka, Malam Yahaya Abdulkarim da sauran ire-irensu, kowanne su ya lunka shi 100. To in ana magana kuɗi, da kuɗi ne za a cin zaɓe, da Yarima bai zama gwamna ba. Amma ga wannan lokaci gwagwarmaya ce ta irin waɗanda matasa, matasan da na gani, irin hulkokin da na gani nan, da yake ga wannan lokaci ni ina cikin matasa goma goma daga kowace local government waɗanda ke yunkuri da gwagwarmaya Yarima ya yadda ma ya tsaya ɗan takara. Ina da yaƙini da tabbaci mahaifina na cikin jagorori na wannan lokaci waɗanda da arzikinsu Yarima ya zamo. Na san sanda an ka tsaye da Yarima takara, aka ce a kawo naira 300,000 don a raba ga local government. Wallahi ga wannan lokaci bai da su.
Kuma a haka Allah ya yi shi gwamnan jihar Zamfara. Haka kuma bayan wucewar Yarima, ga wannan lokaci wanda an ka gina da kuɗi ga wannan lokaci shine shi Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan. Ga Mamuda da ya zama gwamna ga wannan lokaci bai iya jayayya da shi, amma gwagwarmaya ta matasa irin haka ita ce ta yi qualifying Mamuda cewa dai babu wani ɗan takara da ka iya competing ɗin shi. Haka kuma a wannan lokaci in ka ci gaba da tahiya, Mamuda yana gwamna, su Yarima da Nassan gwagwarmayar matasa aka yi amfani da wannan dama kuma aka karya wannan gwamnati. Haka kuma in ka ci gaba da tahiya, shi jagoranmu Sanata Kabiru Garba Marafa, lokacin da ya karya wannan gwamnati baki ɗaya kunkun saboda an zo da wani abu na zalunci. A ba magana kuɗi ba ce, domin in kuɗi ne babu kusan shehi na cikin wanda ka ba da kuɗi ne da kowa na Afirka. Amma saboda gaskiya da riƙon amana irin ta su Marafa suka karya wannan gwamnatin baki ɗaya. So ina son mu dawo da hankalinmu, mu ɗauki cewa ita wannan gwagwarmaya wallahi magana ce kawai ta jajircewa da sa aƙida a cikin zuciya. Babu wani abu, ba wani mutum wanda zai cewa kujerar da yake bisa da kuɗi ya saye ta, ƙarya ne. So ana yaudarar mutane ne cewa kamar yadda chairman ɗinmu ya ce, ana kiran mutane ka taho yanzu yanzu a saye ka. To mu kauce ma wannan aƙida, mu zama 'yan aƙida na biɗaɗɗiyar da za a yi Zamfara da mu da 'ya'yanmu da jikoki masu tasowa su samu rayuwa mai inganci mai kyau. Muna da yaƙinin in Allah ya yi Sanata Kabiru Marafa gwamnan Zamfara, to za a yi abin da ya dace insha Allah. Muna roƙon Allah da ka bayarwa ya ba shi gwamnan ga cikin sauƙi. Duk misalin da aka yi Zamfara, Allah ya muna wanda baka buƙata sai an karanta ma wani hadisi ko aya. Da wannan nake roƙon Allah shi tabbatar da nasarar Kabiru Garba Marafa, kuma in Allah ya bashi, Allah ya sa ya zama rahama ga al'ummar Zamfara, ya zama rahama abin koyi ga Najeriya da Afirka baki ɗaya da ma duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
'Yan gwagwarmaya, ina muku barka da zuwa wannan taro mai albarka na wannan ƙungiya mai albarka. Mai girma ciyaman da mai girma Atiku da dai sauransu da Hajiya Hadiza, ina muku barka da zuwa wannan wuri mai albarka. Abu na farko dai da nake so in jaddada ma mata, ina son in tabbatar muku da cewa wannan tafiya ta mai girma sanata tana nan daren dam, ba gudu ba ja da baya. Mai girma sanata, insha Allahu, da izinin Ubangiji, mai girma sanata zai zama mana gwamnan jihar Zamfara a 2027 da yardar Ubangiji. Sannan ina kira gare ku na ku jaddada aƙidar ku. Duk wanda ya san siyasar gidan Sanata Marafa ya san cewa mu 'yan aƙida ne. To ina kira gare ku da ku jaddada aƙidar ku, kuma ku tabbatar da cewa yanzu an wuce siyasa ta kuɗi. Mu gidan Sanata Marafa, wallahi wallahi, duk wanda ya cika cewa shi ɗan gidan Sanata Marafa ne, tsakanina da Allah kuɗi ba su burge shi, dan ba siyasar kuɗi muke yi ba, mu muna siyasa ne don 'yanci da kuma samun ci gaba a jihar mu ta Zamfara da yardar Ubangiji. To ina kira gare ku wa'annan a ƙungiya ta Smart. To ina kira gare ku da ku yi koyi ga mai girma ciyaman Mansur M Harun, dan na yi imani da Allah Mansur shi mutum ne mai aƙida, kuma ni na yarda da aƙidar shi da kuma jajircewa shi ga dukkan abin da ya ce zai yi, ba gudu ba ja da baya, kuɗi ba su sayan shi. Na yi imani da Allah Taɓa jan shi ba ya ja wasu zuwa wani wuri. Saboda haka ina kira gare ku, 'yan uwana, ku riƙe amana. Assalamu alaikum.
Ɗai an ɗan kasuwa wanda an ɗan siyasa wanda ya fara sai da katako ƙwara 10, amma yau tirela 80, 100, 120 suna fita kamfanin shi. Na biyu, na shaidi lokacin da disan ƙungiyoyi irin wannan suka shirya wa distinguished Senator Kabiru Garba Marafa liyafar cin abinci. Ni saboda yanayin da an ka shiga zama na classroom teacher, kafin wannan rana na yi wata 3 da kwana 13 ba mu haɗu da kaza ba, amma sai ga Zinaru na ta rabon kaza a madadin distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafa Gusau. Da wannan, bisa ga abin da aka ce, zan gabatar da abin magana na fassara wa aka abin a Honorable Alhaji Sirajo Garba Mai Katako, kakkaf bakin aiki, iyaka tika tika tik, iyaka gudu ƙuryar ɗaki, abin da aka maya shi ta kaba angonta, waƙa bakin mai ita ta fi daɗin saurare. Ga fili ga mai doki, ga mu ga ka, mun yi biyayya, mun yi mubaya'a, mun yarda da ayyukan ka, kuma Allah ya zama gatanka da kai da distinguished Senator Kabiru Garba Marafa. Yadda ya je Senate Red Chamber da ƙuri'a kusan 970,000 da wani abu ya fi kowa, Allah shi maimaita mana ranar buki mu ga abun da za a yi ran buki. Ko da nace ni ka magana da yawun Ibrahim Shehu, Kabiru Garba Marafa distinguished senator yana tsugunne ga zuciyata bisa ga aƙidun shi. Shi ɗai ya taɓa cewa ga kujerar kwamishina don an yi zalunci, ya koma inda yake kwadugo shi. Assalamu alaikum.
Ina jinjina ga wannan ƙungiya ta Smart, kasancewa ta ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da muke alfahari da su a wannan gida. Shugaban wannan ƙungiya tare da membobin su, Allah ya sani, jajirtattu ne kuma ya amana wannan gida ne, kuma wannan gida ya yarda da amanar su da aƙidar su, kuma da izinin Allah za su same mu masu riƙe amana a wannan gida. Alhamdulillahi, ita siyasar Zamfara tana ɗaukar launi-launi. Akwai masu ganin su cewa siyasar kuɗi ita ke ba da shugabanci. To, shugabanci Allah ke ba da shi ga wanda ya so a lokacin da ya so. Shugabanci zaɓi ne na Allah. Kuɗi ba su baka kujerar gwamna, kuɗi ba su baka kujerar sanata, kuɗi ba su baka kujerar ɗan majalisar tarayya ko na jiha. Amma in ka dogara ga Allah, Allah ne mai bayarwa, kuma shi ne ma ibada ne, amma samu ba dole ba ne. Ina samun tambayoyi wai ina Distinguished Sanata Marafa yake, ina Distinguished Sanata Marafa ya shiga, ba a jin wajen Distinguished Sanata Marafa. Marafa ya ban magana, Marafa ya shiru, Marafa ya yi kaza, ba tambayoyin da ba a yi. To, ga amsa. Distinguished Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, CON OFR, yana nan daram dam a cikin jam'iyyar Tallahi, billahi, ba a yi gwagwarmaya ba, yanzu za a yi ta. Ba mu tsoron kowa, Allah ne muka tsoro. Babu wani ɗan mace da ya isa ya buɗe ido wanda ba mu tsoro, babu shi. Kuma in dai jam'iyyar APC ce, ga mu ga su, sun san mu, mun san su, mun saba kuma mun buga, kuma an ga wanda a ƙasa. Dalilan da ya sa ta su kusa ta Kabiru da Marafa kusa CON ba kuci ne, mutum ne mai kishin talakawan jihar Zamfara. Idan aka yi zaɓe an gama gwamnati, zalunci ne, rashin adalci ne, ku zo kuna tsugunne tsugunne, kuna tarurrukan siyasa, kuna hana mutanen da aka zaɓa su sauke nauyin shugabancin da Allah ya ba su. Yana ɗaya daga cikin ƙa'ida da principle da su kusa ta Kabiru Garba Marafa, idan aka zaɓi gwamnati, yakan koma gefe ya ba wannan gwamnati dama ta sauke alƙawuran da ta ɗaukar ma al'ummar jihar Zamfara ko alƙawuran da ta ɗaukar ma talakawa ga baki ɗaya. Disan Bush ya yi shiru ne, ya koma gefe domin ya ba wannan gwamnati dama ta sauke nauyi da alƙawuran da ta yi ma al'ummar jihar Zamfara, saboda abin da yake so a kawo ci gaba ga jihar Zamfara, ba ci baya ba. Idan aka zo aka ci gaba da yin siyasa lokacin da ana mulki, za a ja hankalin gwamnati ne ta bar aikin da ya kamata ta yi ta koma wurin harkar siyasa, wanda wannan a ƙarshe ci baya ne. Yana ɗaya daga dalilin da ya sa lokacin da aka yi zaɓe muka tsaya takara tare da Ikira Aliyu Bilbis. Ni ina ɗaya daga cikin mutanen da hakko da hajjibi ni na san cewa Ikira Aliyu bai kada mu ba. Amma mutanen da muka kulla amana, muka kulla alkawari tare da su, saboda mu in mun yi amana da kai za mu cika wallahi, in mun yi alkawari da kai za mu cika. To mun yi alkawari tsakaninmu da Allah, mutanen da muka yi alkawari tare da su, mutanen da muka yi amana tare da su, mutanen da muka yi sulhu tare da su, su sun ka haɗa kai da maƙiyan mu wurin ganin sun yi nasara kan. Lokacin da aka zo aka ce mai girma Disun Bush maganar zuwa kotu, sai ya ce a mutanen Zamfara Central duk abin da ake yi sun mai, da haka baya zuwa ko'ina, yana fatan wannan da sun ka ba dama a halin yanzu ya yi masu aiki ko wakilci fiye da wanda ya masu shekara 8. Wannan irin magana sai ɗa da ɗa, wannan irin magana sai wanda ya san abin da yake yi. Shi yasa nake kira ga wayannan ƙungiya ta SMART, gaba ɗaya ɗin ku matasa ne, ya kamata ku san abin da ake kira amana, ku san abin da ake kira aƙida. Gada ku yadda a yaudare ku da taro sisi, saboda ni abin da gaban mamaki, sai ka ji ana ta magana ayyuka, aiki, menene menene menene, mutane mance baya suka yi. Dishin Sanata Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, ya gina masallatai domin mu yi sallah a cikin Zamfara Central. Dishin Sanata Kabiru Garba Marafa ya gina makarantu, ya gyara makarantu, ya gina asibitota, ya gyara asibitota. Shi wai kuma ce ya kamata ku tuna. Duk Sanata Zamfara. Shi ya sa tsohon gwamnan jihar Zamfara na farar hula na farko, Alhaji Ahmad Sani Yarima Bakura, ya mai laƙabi da Mabuɗa Alheri. Sanata Marafa ya ci gaba da zama Mabuɗa Alheri, saboda ko lokacin da aka yi G1 and others, ya buɗe alheri ga al'umma, domin sai da ta kai gwamnatin Zamfara ta wannan lokaci ta buɗe Government House, ta ɗeba dalolin da aka tara da nerorin da aka tara, ana raba mu al'umma, domin ni domin dai a ga an daƙule ko an dakushe farin jini da soyayya ta jinsin Sanata Kabiru Garba Marafa. Amma da yake Allah a cikin zuciyarki, at the end, da mu da su waye nasara? Mu da yi nasara. Dan sai da ta kai tun daga gwamnan su da mataimakin shi da sanatocin da 'yan majalisar tarayya da na jiha, mun ga ɗaga sama, mun ga ke ƙasa, yadda ake juya waina a cikin tanda. To ina kira gare ku, siyasar kuɗi ba mai ba ce. Siyasar kuɗi, alhamdulillah, siyasar kuɗi ba ta ba mai ba ta kawo ci gaba. Saboda haka wannan gida namu gida ne na aƙida. Wannan gida namu da Allah ya kawo ku, ku riƙe amana, kuma mu za mu riƙe amanar ku. Wato a ta kai ana bin mu ɗaya bayan ɗaya, ana ƙoƙarin cewa wai sai an watsa gidan dusu wasu sanata Kabiru Garba Marafa, Marafa wasu CON. Wato dariya abun ya bani, abin da ya sa ga cewa abin ya bani dariya, na san lokacin da aka yi wancan gwagwarmayar, duk kuɗin da ya kamata su hitar su yi amfani da kuɗi su toshe wannan gida, sun yi, don girman Allah sun yi nasara. To wai yanzu kuma za a sake dawowa da kuɗi na ganin cewa martabar wannan gida wai ta roshe. Alhamdulillahi, kowane lokaci, kowane ƙarni, ko cikin ɗiyanka za ka riƙa samun zakka. To tabbas mun samu zakka a cikin wannan gida, wa'anda aka amfani da su wai suna kai mutanen wannan gida suna wanka, in an ga an so kuɗi sai a yi 50-50. Ko ba haka aka ce aka yi ba? Ni ke yaron mai magana, Sirajo Bello Mai Katako, shahidi yake, saboda ni ne ni ban ga inda za ka kullo man ba, ban ga ta hanyar da za ka kullo man ba, ko ta sama, ko ta ƙasa, ko ta taga, ko ta windo, wai wanda za ka gwada man wani kalan kuɗi, wai wani kalan kuɗi da zai sa wai ya aje aƙida ta da amana ta. Ni ban ga kalan kuɗin ba, ba aiki ba. Wallahi tallahi billahi, ba a yi mai kuɗi da zai iya saye na ba.
Bari in zauna ba mai
To shi yasa ko rashin aƙida da amana shi yau, wai sai aka ce bari a biyo wata hanya da Allah saurara. Sai aka ce bari a biyo wata hanya wanda za a yi tarihi image na Mai Katako, domin ana ganin idan an tozarta Mai Katako, an tozarta Marafa. Babu wanda ya isa ya tozarta ni, babu wanda ya isa ya tozarta ni. Sannan ni billahi la ilaha illa huwa, idan za ka faɗa abun da cewa Mai Katako na kaza, ka yaɗa ma duniya, ni in ni san ban yi, na rantse da girman Allah, ko da minti guda ban damuwa. Ba wanda harka ta waya ba, a yi posting mutum miliyan su kalla, ba abun da ya dama ina son mai yawa. Kuma billahi la ilaha illa huwa, a siyasance babu wani mahaluki na ɗan adam Mu zo mu kaddamar da su, sannan da ƙarshe mu zo shugabannin da aka yi na mazaɓu da na local government a santarar domin mu kaddamar da su insha Allah. Allah mu jagora. Ina fatan da dama a kaddamar da wannan fom din domin wannan ƙungiya ta ci gaba da amfani da shi wajen registration da membobinsa. To a kira ko za mu na local government biyu su a ce fom din abun nan. Bari kowane zon local government guda daga santarar local government guda.
Kira sunan local government, local government.
Ina
Da farko za ka gabatar ma masu kallo da cikakken sunanka.
Sunana Bilaminu Adam Mafara.
A menene makasudin wannan taro da aka yi wanda ka halarta tare da daukacin tawaga ka ko in ce jama'a ka?
To, makasudin wannan taro, mun halarce shi ne bisa ga muƙaddamar da wannan ƙungiya ko kuma mu ba da shugabanci da suka fito, wayanda suka fito daga rassa, wato na matakin local government. Sannan mu tabbatar ma duniya da cewa wannan ƙungiya tana da ra'ayi ko manufar cewa Sanato Kabir Garba Marafa, Marafan Gusau, ya hito tsayin daka domin tsayawa takarar gwamna a 2027 zaɓe mai zuwa insha Allah.
Gashi an gudanar da jawabai da makasudi da kuma jan hankali misali akan abin da ya shafi ita wannan ƙungiya na nuna jajircewa da nuna aƙida akan abin da ya shafi tafiya. Wane tabbaci za ka bayar na cewa za ku tsaya ku yi tsaye-tsayin daka domin tabbatar da cikakkiyar aƙida akan wannan tafiya da aka tabbata a yau?
To, alhamdulillah, kowa ya san waye Bilyaminu Adam, ko in ce Biliyan Dakta yadda ake cewa. A Mafara duk wanda ya fito musamman ya ce mai girma ne zai koma kamar yadda ka san ana annabi da kafiri, haka muke da su. Amma dai wannan ba zai yi muna tasiri ba na cewa ba zai sa mu yi ƙasa a gwiwa ba, duba da muna da kyakkyawan manufa da muke da ita da dalilin da ya sa muke yin Sanato Kabir Garba Marafa, Marafan Gusau.
A matsayinka na wanda ya fito daga ƙaramar hukumar mulki ta Talatan Mafara misali, an san cewa akwai bambanci na jam'iyya guda ne, amma akwai kuma wata saɓanin fahimta da ake ganin cewa tana cikin abin da ya shafi tafiyar siyasa. Akwai wani ƙalubale da hakan yake taka rawa misali tattare da ku ko ka abin shi?
To, alhamdulillah, ƙalubale ba a rasa shi. Ko gida kake kwanci kana da akwai ƙalubalen da dole ka fuskance su. Balantana ka hito ka ce siyasa za ka yi, kuma ko siyasa ta wannan ɓangare, wato ta gidan Sanato Kabir Garba Marafa, duba da ana gani na mutum ne mai aƙida da tsayayya da yin tsaye akan magana akan abin da ya shafi gaskiya. When last nake iya tunawa akan abin da ya faru na cewa kwanan baya mun yi magana, an kira ni duba da ana ganin wancan ɓangaren nake, na ce a ni ba zan yi kowace tafiya ba a lokacin ina wancan tafiyar, duba da aƙida ta da nake da ita, ina yin ɗan siyasa ne domin cancanta shi, ba don abin da zan samu ba. Kowa ya san in akan abin da za mu samu ne ko zan samu, ba zan bar wancan gidan da nake ba in dawo a wannan gidan. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wancan lokacin kafin yanzu an kira an nemi in zo in yi wannan tafiya, na ce a ni ba na fuska biyu, amma da in lokaci ya yi na san siyasa kowa ya bi turba ce, ana iya haɗuwa wata rana. To yanzu kuma mun haɗu, kuma lalle tabbas yadda mun ka tsaya tsayin daka sai da an ka zubar da ruwan bula wancan lokaci, to yanzu ma za mu tsaya tsayin daka sai an koma zubar da su insha Allah.
Daga ƙarshe, wani sako kake da shi kacokan dangane da ita wannan tafiya da kuma ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara na akan abin da ya shafi ita kanta tafiyar siyasar da kuma abin da ya shafi zaman lafiya da son juna misali, da kuma kiran da za ka yi akan abin da ya shafi yan uwa matsayin ku na matasa na yadda za a haɗa kai na a zauna lafiya daban da nuna bambancin siyasa da sauransu?
To alhamdulillahi, ko yaushe dai kowane matashi kuma kowane mutum abin da ake so da shi ya yi gaskiya ga kowace irin hulɗa za ta bayyana. Sannan na ji daɗin da na ga wasu huskoki a wannan taro da aka gudanar, wasu huskoki da suka fito irin Bakura, irin Maradun, irin Anka. Na gamsu da su 100% za mu yi tahiya domin taimakon juna. Wannan ƙungiya ba ta da wani manufa illa ta ga matashi ya san ciwon kai ne, ya tsayo da ƙafafu ne akan abin da ya shahi rayuwar shi da yau da kullum.
Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya samu kai tsaye domin kafa wannan ƙungiya da kuma kirkira